Akwai wani bawan Allah, wato legal practitioner ne, lawyer ne, suna wato Barrister Hussein wato Fage, Barrister Hussein Hashim Fage, ya yi bayani, detailed bayani game da issue na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wannan babban malamin da a yanzu nan da muke magana yana cikin kurkuku. Gwamnan jihar Kano da wasu malumma suka team up, suka zo suka dibiya mishi wani magana, wani wild allegation, to ya lead har aka je aka kulle shi. Yana nan ana jira a soma cin case nan daga court. Amma matsayin shi, shi wannan barrister ce wai he has more to say, ya yi bayani, ana shoot mishi warning, yana nan tare da mu. Barrister, muna maka sallama na musulunci, muna ce maka salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Fuad.
Awesome. Barrister wato Hussein wato Hashim Fage, muna fata da kai da familinka, iyalinka kuna lafiya daga Kano.
Lafiya lau.
Barrister, duniya yanzu wayanda kuke sauraron mon Cable FM, mutane da sun ji muryanka sun san wa ke magana. Wannan bawan Allah, kai magana, kai bayani game da wani wato rashin adalci da yanda aka organize shirye-shirye da kulle-kulle akan Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara, har ya lead aka zo aka doke shi aka sa shi kurkuku. To cikin bayanin da ka yi, an waye gari ga kwamishinan addinai ya yi wasu maganganu, amma kafin mu kai wannan ɓangaren nan, ina so mu maka wani tambaya na farko. Wannan bayanin ka da ka yi nan, bayanin da ka yi game da Sheikh Dr. Abdul Jabbar, me ya inspire ka? Ya ya sa ka wani ya kira ka ce ka je ka yi bayani nan, ko dai kai ka je ka yi abinka? Me yasa ka yi wannan bayani? Now, first question.
To, bismillahir rahmanir rahim. Malam Fuad, kamar yadda ka sani, wannan ta taɓurza an faro ta tun 4 ga watan 2 na cikin wannan shekara da muke ciki ta 2001. Yanzu muna wata na shida kenan. To, issue ne wanda duk wanda ya bi wannan bayanan da na yi na awa 3 da minti 24, inda ya saurare shi da zuciya ɗaya, kusan zai fuskanci gaba ɗaya daga ina nake, a ina nake, kuma ina nake so na je. Issue ne ni a matsayina na researcher, mai bincike, wato ainihin fact finding mission ne nake yin sa, wato objectively, wato binciko da bankaɗo ainihin abubuwan da suke faruwa dangane da wannan tataɓurza da aka yi wata 6 ana yi a kan Abdul ya zagi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam. To, ba maimaita abubuwa zan ba, in dai mutum ya ji wannan clip ɗin da na fitar na bidiyo da na audio na awa 3 da minti 24, zai fuskanci komai. Amma wannan tambayar da kai, kamar yadda ka faɗa, ni a matsayina na lauya mai zaman kansa, tsarin mulkin Najeriya ƙarƙashin sashi na 39 ƙaramin sashi na 1 shi ya bani iko, shi ya bani dama, shi ya umarce ni na yi binciken da na ga dama, na yi rubutu, sannan na zo na faɗi ra'ayina da kuma ya haɗa abin da na ga daidai ne ba tare da an tsangwame ni ba. To a yau ban sani ba, shi kwamishinan addinai, ban sani ba ko jiya zuwa yau ne an cire shi wannan sashi daga tsarin mulkin Najeriya, an goge shi. To idan an goge shi ne, to kaga sai mu sani, sai mu ja bakinmu mu shiru, mu daina wannan bincike da muke yi, kuma mu dakatar da rubutun da muke. Amma idan wannan sashi har yanzu yana nan, shi kanshi sanda za a rantsar da shi a matsayinsa na kwamishina, sai da ya ɗau Kur'ani ya rantse zai kare wannan tsarin mulkin. Ba ma rantsewa ya zai kare Kur'ani ko sunnan manzon Allah ba, cewa zai kare, zai yi aiki da wannan constitution, wanda duk bayanai na akan doron wannan constitution din na yi shi a Najeriyance, wanda duk wanda ya ji wancan bayanin na farko na ka ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da na dogara a kansu wajen yin wannan bincike. Kuma Allah ne ya umarce ni cewa duk abin da ka gani kada ka ɓoye, saboda in ka ɓoye za a mutu, za a je gabansa, za a yi bayani. Saboda haka duk mutum idan is a right thinking person, kuma mutum is a just person, adali ne, to idan ya bi wannan bayanan nawa gaba ɗaya, na yi su ne a matsayina na independent researcher.
Ba Abdul Jabbar da magoya bayansa bane suka sa ni, ba gwamnati bace ta sa ni, ba kuma su waɗannan malamai da suke faɗa da Abdul Jabbar bane suka sa ni. Abu ne na ga ya kamata a yi, mutane suna cikin ruɗu, mutane suna cikin ɗimuwa, ya kamata a fito da actually menene ya faru. Kuma kamar yadda na faɗa, bincike na da rubutuna da nake ba a kan shin Abdul Jabbar ɗan Shi'a ne ko ba ɗan Shi'a ba, shin yana zagin sahabbai ko baya zagin sahabbai. Maganar da na yi wata 6 ina bincike a kai, wanda har yanzu ina kan wannan bincike, wanda littafi ne na rubuta shi wanda yana ɗauke da chapter 14, wanda yanzu shekaran jiya nan na gama chapter ta 8, yanzu na shiga ta 9. Insha Allah kuma za a ci gaba, za a ci gaba, za a ci gaba. Abinda ne bayani last time, awa 3 da minti 22 nan, duka duka chapter 1 ce da chapter 3 da rabin chapter 4, ma'ana chapter 2 da rabi. Yanzu akwai ragowar chapter 12 da rabi a ƙasa. Ai ba a faɗi komai ba, ba a ji komai ba. Wannan shimfiɗa na yi, sharar fage na yi.
To wannan Na gane.
Ina fatan ka gane.
A kuma Barrister Hashim, wannan shimfiɗan da ka yi da ya kai ar wato gwamnatin Kano, wato da murya ko bakin kwamishinan addinai Dr. Muhammad Tahir Baba Impossible. Ga maganan da ya yi, ina so mu saulara maganan na wani mintuna kaɗan, sannan ka bada menene ka fahimci da maganan nan. Shin ya kana da niyya ka ci gaba ko dai zaka janye? Ga maganan shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Jama'a, assalamu alaikum. Akwai wani video clip da yake yawo a social media, wani wanda ya fito da kayan lauya ya sa a jikinsa, yake kiran kansa lauya, wanda mu a zatonmu ba lauya ba ne. Yake ta maganganu. Daga farko ya buɗe da cewa gwamnati ki ji tsoron Allah, sannan ya ce malamai kuma ku ji tsoron Allah. To yayi ta magana, ya ce ya yi wata 6 yana tattara abubuwa akan Malam Abdul Jabbari, ƙarya aka yi masa, waɗannan abubuwa duk da aka yi sharri ne, gwamnati ce ta haɗa kai da malamai, da ƙasar waje ma ta shigo, malamai suka tafi Kaduna, suka je suka zauna, aka tsatsara abubuwa don a cutar da shi, kuma ba an yi ne don annabi ba, an yi ne don an zagi Malam Ɗahir Bauchi, an zagi Ibn Taymiyya, an zagi Shehi, an zagi Malam Abdul Wahabi. Suka san in sun faɗi wannan ba abin da zai yi tasiri, shine aka yi masa ƙarya da annabi. To mu a namu ɓangaren muna son mu gaya masa, in lauya ne shi, mai girma gwamna, an kawo masa ƙara kamar yadda kowa ya sani. Maimakon a tafi wajen 'yan sanda kai tsaye a je a shigar da ƙara, Malam Abdul Jabbari ya ce yana neman a bashi, a yi masa adalci. Mai girma gwamna ya ce za a yi masa. Malamai da yawa sun ce kar ma a yi muƙabala. Mai girma gwamna ya ce tun da yake ya nema sai an masa adalcin nan, sai an masa. Su sarkin musulmi duk sun shigo sun ce ba sai an yi ba. Mutane da yawa, manyan-manyan malamai a garin nan da ko ina. Amma dai gwamnati ta tsaya, aka tsara muƙabalar nan, aka zo Malam Abdul Jabbar ya kasa kare kansa. An yi duk abin da ake nema, ka faɗi abu kaza, ina hujja? Ya buɗe littafi ya ce ga inda na gani ko ga inda malam wane ya faɗa, ya kasa. Wannan kowa da kowa ya gani. Don haka daga nan gwamnati ta miƙa 'yan sanda, gwamnati ba ta shari'a, ta miƙa 'yan sanda, aka yi cajin ɗinsa, aka kai shi kotu. Wannan shine abin da gwamnati ta yi. Me rashin adalci a cikin wannan? To amma tun da ya faɗi wannan, ya ce gwamnati haɗin kai ta yi, za mu miƙa shi ga 'yan sanda, ga jami'an tsaro, su zo ya tabbatar mana da waɗannan abubuwan da ya faɗa guda uku. Na farko dai ya ce an yi wannan abin ne ba dan annabi ba, dan an zazzagi waɗansu ne, kuma gwamnati za ta fi tana karewa an zagi wani. Na biyu ta ce ƙasar waje ta shigo ta bayar da kuɗi. Na uku ta ce Kaduna ma aka tafi aka je aka zauna da jami'an gwamnati da su aka zauna aka tsara wannan abin. Za mu kirawo shi, jami'an tsaro za su kirawo shi ya tabbatar da waɗannan abubuwan ko a gabatar da shi a kotu. Muna son mu gaya wa jama'a, gwamnati ta yi wannan abu da zuciya ɗaya. Mai girma gwamna ya tsaya ya kare shi, ya ba shi matsayinsa, ya ba shi kariya da yake bukata. Don haka aka yi wannan. Kuma ai akwai wani a garin nan wanda aka ce ya yi sakin baki ga manzo, an kama shi a sharifai, an kama shi, an kai shi kotu. Mu muka sa aka kama shi, mu muka kai shi kotu, mu muka yi prosecuting ɗinsa, aka kai shi kotu, aka yanke mara hukuncin kisa. Me yasa duk ba to an ba shi wannan kariyar ba? Me yasa waɗannan suna nan ba su fito sun yi magana sun ce abin da aka yi ba daidai ba ne? Kuma yana can a kulle har yanzu.
Yanzu darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kai wani mutum ya fito ya ci mutuncin manzo, amma wani wanda yake da'awar musulunci ya ce zai zo ya baya wannan mutumin kariya? Yanzu darajar annabi ta kai haka? Ta kai wani mutum ya zage darajar wani mutum ta kai akan manzo Allah? To muna son mu sanar da jama'a, wanda dai taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna gwamnati ko ba mu gwamnati, sai dai jinin mu ya tsaye. Za mu tsaya mu ba da bakin abin da za mu iya yi. Gwamnati a wurinta, mai girma gwamna, haƙƙinsa ne ya ba da tsaro, haƙƙinsa ne ya ba da zaman lafiya. Shi yasa aka ce ba a yadda wani ya ɗau doka a hannunsa ba. Da an ƙyale mutanen gari irin yadda mutane suke kururuwa, da su ba sa ma wannan maganar yanzu. Da mutane sun ɗauki doka a hannunsu, amma gwamnati ta yi bakin ƙoƙarinta. Mai girma gwamna a lokacin da za a je muƙabala ya gaya mana cewa a mu tabbatar cewa mun je gidansa, mun ɗauko shi da jami'an tsaro lafiya, mun kawo shi wurin lafiya, mun mai da shi lafiya, kuma haka aka yi. Da muna son mu cutar da shi, sai mu cutar da shi. So babu wata alaƙa tsakaninmu da Malam Abdul Jabbari illa mutum ne da ya saki harshe ga manzo, kuma kotu ce za ta tabbatar ya yi laifi ko bai ba. Amma mun yi mamakin wannan mutumin da yake kiran kansa lauya. A musulunci ai cewa aka yi bale wal mudda'i fihi lahu shartani tahaqququd da'awa ma'al bayani. Wanda yake da'awa yana da sharadi guda biyu: ya tabbatar da da'awarsa, sannan ya yi bayani. Shi kuma alƙali an ce laysa lil jaizi lil qadi iza lam yabdu wajhul hukmi an yunaffiza. Baya halatta ga alƙali idan fuskar hukuncin bata bayyana gare shi ba ya zartar da hukunci. Ina ce a matsayinsa na lauya, in dai yana kare Abdul Jabbar, ai kamata ya je kotu ya bashi kariya, amma ba ya zo ya yanke hukunci, magana tana gaban alƙali, ya ma faɗi mai gaskiya da mara gaskiya ba. Wato ya ma yanke hukunci kenan, sharri ake wa Abdul Jabbari, ƙarya ake masa, a sake shi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To muna son mu tabbatarwa da jama'a jin haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan jiha ba zai tafi a banza ba. Sai mun yi bakin ƙoƙarin mu wajen kare martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da mu da gwamnatin mu, muna gwamnati ko ba ma gwamnati. Kuma wannan mutumin da ya da'awar shi lauya ne, jami'an tsaro za su neme shi, za mu gurfanar da shi a gaban kotu. Ɗaya ɓangaren ya mun dangana shi ga malamai, ya tafi can shi kuma da shi da malamai kasafin da ya musu su ƙare. Wassalam.
Kuna sauraron mon Qibla FM, suna na Fuad Umar. Ina ce attorney wato Hashim kaji commissioner addinai kenan, Dr. Muhammad Tahir Baba ya issue threat, ya ce wai suna so su kama ka domin ka violate wasu wato ways of doing things legally. Me ka fahimce cikin wannan abin, kuma menene current situation ka? Ka panic, ka janye maganan ko dai ya?
Malam Fuad kenan. To mu ai Allah na tuba, lauya ai ba a san shi da tsoro ba inda akan faɗar gaskiya ne. Ai akan abin da aka gina mu kenan. Duk inda muka ga gaskiya mu faɗe ta kuma nuna ta, ko da akan wanda ya ɗauke mu aiki ne. Ka ɗauke mu aiki, muka tabbatar da kai ne baka da gaskiya, za mu gaya wa kotu kai ne baka da gaskiya, kuma idan aka fito sai ka biya mu kuɗin aikin mu. Mu a wannan muka ginu. Ko aiki ka ɗauke mu za mu faɗi gaskiya a kanka, balle kuma abin da ba aiki ka ɗauke mu ba. To a taƙaice na ji wannan bayanan da ya yi. Wato Malam Fuad.
Na'am.
Kana ji na?
Muna jin kan Qibla FM. Na'am.
Shi Dr. Muhammad Tahir Baba Impossible. Wato da ina ganin ƙimarsa da mutuncinsa sosai. Amma ɗan wannan bayanin da ya yi na minti 5 ɗin nan, wallahi sai na ga ya ɗau wannan mutuncin nashi da ƙimar ya je ya zubar kamar ruwa ne, ya je ya zubar da shi akan yashi. Ya bani mamaki, ya bani al'ajabi a ce mutum mai digiri na ɗaya da na biyu da na uku ya fito yana wannan maganganun. Anya digirin nan mako ya yi su? Anya, anya ya yi su? PhD holder ya fito yana soki burutsu, yana maganganu babu kai ba gindi, maganganu babu hujja babu dalili, yana kame kame, ya kama nan ya saki. Ni da na yi magana ta awa 3 da minti 24, na tattauna abubuwa sun kai 40, ka zo kana magana akan abu uku, to ina ragowa? Kuma yadda na fuskanta bai ma ji wannan audio da video clip din nawa, don wallahi da ya ji daga farko zuwa ƙarshe, ƙarshen ta sai ya bugo waya ma ya muni godiya akan wannan abin da ne.
Wow.
Sai ya bugo waya ya gode, ya ce gwamnati tana godiya, mai girma gwamna yana godiya saboda waɗannan abubuwa da aka fito da su na gaskiya. Ya ce su ma da a duhu suke, sai yanzu suka fuskanci ga inda gizo-gizo yake saƙa. Amma saboda san rai, Saboda ba a san a ji kunyar duniya, an fi san a ji ta lahira. Yanzu ya zo na yi magana ta awa 3 da minti 24. Na tattauna abubuwa wajen guda 40. Ya zo ya ɗau guda uku yana magana a kai. To ina raguwa? Da ƙarshe ban so na joining issues da shi ba gaskiya, saboda a uzurin da zan mai shi Baba Impossible, da a ce magana ce ta handa da hanka da ganda da tantanin mu kwallato, ko magana ce ta adabin zamani da adabin baka, ko magana ce ta wasan kwaikwayo da rubutun zube da waƙe, to da a kansa ake magana, to kaga wannan yana da hurumi, yana da wuka da nama, kuma sai a tattauna da shi akan wannan. Amma ba magana ce ta wannan ba, magana ce ake yin ta magana da hujja da dalili. Yanzu duk abun nan da ya faɗa ya yi su ne kawai kamar yana waƙa, babu dalili, babu hujja. Maganar farko da ya yi, Malam Fuad, ya ce ni ba lauya ba ne, ko? Na ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu, already ya ce an samu Abdul da zagin Annabi. A ina? Yaushe aka yi hukunci kotu ta tabbatar da wannan laifin a kansa? A ina aka yi, yaushe aka yi? Yanzu a bayaninsa ya nuna cewa mutum ya zagi Annabi. Kaga ya yi kazafi kenan, abu yana gaban kotu. Saboda haka shi yanzu zan caje shi da laifi biyu, kuma ni ma zan gurfanar da shi a gaban kotu ya ji ni. In shi bai gurfanar da ni a gaban kotu ba, ni zan gurfanar da shi a gaban kotu. Na ɗaya, ya ce ni ba lauya ba ne, saboda haka zai je gaban kotu ya gaya mata wannan. In ya so sai kotu ta ba da umarni da daina zuwa gabanta ina kare case, ina abin da ya shafi lauyoyi. Saboda ya faɗa yanzu duniya ta ji, wanda ko ɗazu a na je kotu na kare case, na yi abubuwa, gobe ma zan je, jibi zan je. Amma yanzu ya fito duniya ya ce ni ba lauya ba ne, to zai yi bayani a gaban kotu yaushe. Kaga ina impersonating kenan na lauya a faɗarsa, ina impersonating na lauya, to zai yi bayani a gaban kotu insha Allah. Sai kuma issue na contempt of court. Yanzu a bayanansa ya zagi kotu, ya ciwo kotu mutunci. Case yana gaban kotu da, amma har yanzu fa a preliminary stage ake na case ɗin nan. Har yanzu ba Abdul bai yi taking plea ba fa, har yanzu ba a karanta mai ma charges ɗinsa ba. Zaman da aka yi wancan ce za su canja abin daga FIR za su kawo shi wato in form of charge. Har yanzu Abdul ba a ma karanta mai charges ɗin ba, ya ji abin da ake tuhumar shi, ya yi ce ya yi ko ya ce bai yi ba. Amma yanzu Baba Impossible ya ce ai ya zagi Annabi. To kaga shi kuma a nan na ɗaya ya zagi kotu, na biyu ya yi ƙazafi. Saboda haka ya saurara, in ni bai kai ni kotu ba, ni zan kai shi kotu akan abu ukun nan. Na ɗaya, ya ce ina impersonating a matsayin ta, na ce ni lauya ne. Na biyu, ya zagi kotu, ba a ma fara shari'a ba ya ce mutum ya yi laifi, ya zagi Annabi. Ina fatan ka gane. Sannan na uku, za a caje shi dole da issue na defamation of character. Wannan laifi ukun ya shirye su. Ina nan daga yanzu zan tuntuɓi ragowar 'yan uwana lauyoyi, mu tsara abubuwan da za mu yi, mu maka shi a gaban kotu. Kuma suru abu biyu za mu shigar da criminal, direct criminal complaint, kuma za mu shigar da civil don a kansa. Kowa ya ji, duniya ta ji ya ce ni ba lauya ba ne. Kowa ya ji ya zabi kotu, kowa ya ji ya yi ƙazafi, abu yana gaban kotu, ya ce already an yi hukunci, an samu mutum da laifi. To wannan kenan abu na farko. Sannan abu na biyu, ya ce na ce wai malamai da gwamnati sun haɗa kai. Wannan sai ya nuna mun ma gaba ɗaya bai saurari abin ba, labari aka bashi. Inda shi malamin gaske ne kuma dakta ne, ya kamata kawai a bashi labari ya gina a kai, ya zauna ya ji abin daga farko har ƙarshe mana. A ina na ce malamai da gwamnati? Ni duk a jawabi na ma ai duk mai hankali yana zai fuskanci ni exoneration ɗin mai girma gwamna ma nake a kan ɗin nan. Ina nuna shi mai girma gwamna ba babu siyasa a wannan lamari. Da ya ji abin da na faɗa a kan gwamnatin da mai girma gwamna, sai ya bugo waya ma ya mun godiya, ce mai girma gwamna ma yana godiya. Babu inda ne kwamitin ɗin gwamnati da mai girma gwamna.
Kullum a wannan awa 3 da minti 24 nai ina ma nuna ni ban yadda da siyasa a wannan case na Abdul Jabbar ba, ban yadda da siyasa ba. Dan da da siyasa, a lokacin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya soma a 2019, da tun a wannan lokacin zai ɗau mataki akan Abdul Jabbar, amma bai yi ba. Wannan zai nuna ma cewa babu siyasa a ciki. Kuma sanda malaman nan suka ringa zuwa wajen sa yana cewa sai an kawo mai hujja, sai an kawo mai hujja, har suka je suka yi wannan haɗe-haɗen, aka ciciro aka kai mai, kuma mai girma gwamna ya gini akan wannan. Wanda ko da ni ne shi, ya abin da zan yi kenan, tunda abin da aka kawo mini kenan na ji. Wanda me yasa bai ɗauko maganar da cewa lokacin da aka kai Abdul Jabbar Bompai, mai girma gwamna shine ya ba da umarni a kai shi prison? Ya san cewa wannan abin is a gross misconduct which is tantamount to impeachment. Na yi magana akan wannan, wanda duk duniya kotu ce kaɗai take da ikon ta remand ɗin mutum to prison. Amma kaga na kau da kai, ban yi magana akan wannan ba, wanda laifi ne babba, ya saba wa sashi na 6 na tsarin mulkin Najeriya. Amma ni da yake ban ɗau da siyasa a lamarin ba, ina bincike ne based on fact and figures. Abin da na binciko na gano, bincike da ne ba na molan ka ba, ba da ka ba, kamar yadda shi yanzu ya zo an ba shi labari yana surutu babu kai ba gindi, ya kama can ya sake. An gaya mai maganar handa da ganda ake yi ko maganar wasan kwaikwayo da rubutun zube? Ana magana ta doka, ana magana ta reason. Ya zo yana wani soki burutsu da yin magana akan abu kusan 40, ya ɗauko guda uku wanda ma ni ban faɗi, ya faɗi inda na ce malamai da gwamnati sun haɗu, sun haɗa kai, ko an yi meeting malamai da gwamnati. Kusan duk a jawabai dama ni ina kare mai girma gwamna ne, ina nuna mai girma gwamna ma duk abubuwan nan da ake an bashi ne a baibai. Abin da nake faɗa kenan, ina exonerating ɗinsa. Amma yanzu ya ce wai ya sa inda na ce an haɗa kai da gwamnati da malama, ya sa in ya isa, kuma ya jira sammaci, insha Allah zai ga sammaci. Wannan laifukan da ya yi da na ba za mu ƙyale shi ba, sai mun ɗau mataki a kansa. Sannan ya ce wai wannan maganganu da na ce duk ba akan zagin Annabi ba ne, akan zagin wasu malamai ne da na lissafa. To banda nan abinsa, banda lamarin Baba Impossible, abin da ake rubuta littafi chapter 14, an yi bayani akan chapter 2.5, kai drawing into conclusion. Ai da sai da da gaske yake, tunda babu inda doka ta ce kakkai bincike, babu inda aka ce kakkai rubutu, da sai ya jira. Ai littafin dab yake, dab nake da kammala shi. Idan na yi publishing ɗin littafin, aka yi launching ɗinsa, akwai inda zan kawo references da bibliography, wanda duk inda hanyar da na bi na samo bayanai na zan yi bayanin su. Shi ba malamin jami'a ba ne, bai san wannan ba? Bai san haka ake rubuta littafi ba? Za ka rubuta littafi da kare? Da ke ya yi haƙuri ya jira littafin ya fito, tunda wata maganar ba za ka gane ta ba sai ka karanta chapter gaba, wata maganar ba za ka gane ta ba sai ka koma chapter baya. Littafi wata 6 ne ina bincike akan abun nan, chapter 14 na yi magana akan chapter 2.5, amma ka zo kana drawing into conclusion. Wata chapter ba tana nan yanzu. Shi na gaya ma shekaran jiya na gama da chapter ta 8, yanzu yau na fara rubutu akan chapter ta 9. Haka kuma zan ta tafiya sai na gama rubutu na. Idan na fito da littafin, sai su ɗauka a matsayinsa na kwamishina, su duba su gani, wanda ba zan ma sake shi ba sai gwamnati ta zan censorship board, sai na kai musu sun duba, sannan za su ba da damar ba a saki littafin. Amma saboda ba san Allah a ransa ba, kuma dan Allah da Annabi yake wannan, mutane ma yanzu gashi sai na hau social media, banda tsine mai albarka ba abin da ake, ya jawo kansa zagi. Me amfanin wannan? Kuma abin da baka ji da kunnanka ba, kawai an baka labari. Ina kiran mai girma Baba Impossible da Allah ya yi haƙuri ya koma ya saurari wannan clip ɗin na wani awa 3 da minti 24. Na yi imani zai bugo wa min godiya, zai bugo ya ce ai bai fahimci abin ba ne. Na yi imani wallahi bai saurari abin nan gaba ɗaya ba, wani ɗan minti 2 ko minti 3 ya ji. Saboda haka issue na ni ba lauya ba ne, ya jira. Issue na ya zagi kotu, ya jira. Issue na defamation of character, ya jira. Za mu shigar da direct complaint against him don ba shi da immunity. Gwamna da deputy gwamna ne kaɗai suke da immunity.
Saboda haka za mu shigar da civil case against him, kuma za mu shigar da criminal case against him. Ya zo ya kare kansa akan wannan abubuwa guda uku.
Yeah, akwai
Ya faɗi abubuwa, yanzu na ce zama uku zan na yi ɗaya. Da ya jira ne na biyu mana, sannan na yi na uku. Sai ya haɗa zama na ɗaya da na biyu da na uku, sai ya goya magana tukunna. Amma daga an ce za a yi zama uku, an yi ɗaya. Kuma ɗayan baka tsaya ka saurara ba, baka tsaya ka fahimta ba, baka tsaya ka saurare shi da hikima da tunani da zuciya ɗaya ba. Ka zo kana soki burusu, kana abubuwa wanda bai kamata a ce daga bakinsa suka fito ba. Wanda yana ɗaya daga cikin mutanen da nake ganin kimar su, Baba Impossible, amma zuwa Allah ya zubar da kimar a yashi.
Too bad.
Wannan bayanan da yi. Eh, saboda haka mai girma ku Ba san jonin issue nake da shi ba.
Mun gode.
Saboda haka in yana son ya fuskanci me na faɗa da sauransu, ya koma ya ji, ya kalli bidiyo ko audio clip na awa 3 da minti 24 kafin ya fito ya yi sharhi. Saboda haka ni in bai sa a kama ni ba, ni zan gurfanar da shi a gaban kotu insha Allah. Kuma jira mu.
Eh, kuma wannan magana da ka yi nan, gaskiya mutan duniya da dama sun disagree with Baba Impossible. Da yawa sun fushi da shi, suka ce wai ya yi saurin magana, domin wanda suka fahimce maganan da ka yi nan suka ci abin da suke jin bakin Baba Impossible wani abu daban ne. Sun gama Cable FM wai wani abu daban ne completely, ya ba su mamaki. Gashi nan duniya on Cable FM kun ji a bakin Barrister Hussein, wato Hashim Fage, ya yi bayani. Kuma muna fata wai an kawo ka, an je da kai court, wai za su kawo security forces su kama ka su kai ka court. Mun zo da kawan Cable FM, in ka samu wannan gayyatar nan ka zo ka ba mu update. Muna maka godiya ƙwarai, barrister. Muna fata not too long from now mun sake dawowa da kai mu ci gaba da sauran tattaunawa. Menene magana ta ƙarshe na minti 1 za ka gaya ma masu sauraro?
To masu sauraro, kamar yadda na faɗa, ni dama shiri na da na ba akan makiya Abdul Jabbar na ba, ba akan masoyansa ba. Yanzu shi Baba Impossible ya nuna yana ɗaya daga cikin makiya Abdul Jabbar. Saboda haka ni program ɗina bai shafe shi ba, ba dan shi ne ba. Na yi ne don mutanen gari wanda suke son su san gaskiyar lamari, saboda sunai. Wanda yake son shi ko wanda yake ƙin sa, program ɗina bai shafe shi ba. Ba kuma inda na ce Abdul Jabbar ya yi laifi ko bai yi ba. Maganganu na ma na yi kira da kotu in ta same shi da laifi a hukunta shi. Idan ba a same shi da laifi ba, a yi abin da doka ta ce. Kiran ma da ne kenan. Kuma na ce duk wanda zai kawo tangarɗa ko ya kawo cikas a wannan shari'a da za a yi, ko waye, ko daga ɓangaren Abdul Jabbar, ko daga ɓangaren gwamnati, ko daga ɓangaren su wa'annan malaman, duk wanda zai tampering da justice akan wannan shari'a, Allah ya ruguza shi, Allah kai ya ba shi sa'a, Allah ya lalata shirinsa.
Thank you.
Abin da na rufe bayanai na da shi, ni ban yi taking sides ba. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Mustapha.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kun ji bawan Allah nan. Kun saurara wannan interview on Cable FM, mun sake dawowa da shi mu ci gaba mu baku all those key update game da wannan case da wato bawan Allah ga independently magana, amma kun ga inda commissioner Dina ya tura shi, shi kuma ya ce wai zai kai commissioner Dina court, zai kai shi court.